Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana, a matsayina na ɗan Nijar kuma ɗan Maraɗi kuma Bahaushe kuma ɗan Katsari, saboda in na je Maraɗin ma, Maraɗi birni ce gare ni, ko da ina cikin Maraɗi kuma ina so in san a san ƙauye na. To ƙauye na Ɗan Katsari shine yammacin Maraɗi, garin kakannin kakannina, kuma inda aka haihe 'yan uwana, yayuna da ni kaina. To ina mana fatan alkhairi, muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu musulmi masu faɗar kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ina ma 'yan uwana 'yan Nijar fatan alkhairi da fatan a yi zaɓe lafiya kuma a yi zaɓe cikin nutsuwa. 'Yan uwana talakawa, mu kai zuciyarmu nesa, mu yi haƙuri, tun daga ƙuri'a ita ce raba gardama, ba sai mun yi ta hayaniya ba, ba sai mun yi ta wani kace na ce ba. Mu yi zaɓe cikin nutsuwa kuma mu yi addu'a Allah ɗora mu shugaba na ƙwarai, Allah ɗora mu shugaba mai adalci, mai son addinin musulunci, wanda zai kula da mu al'umma annabi, wanda zai kula da addinin mu, wanda zai kula da zamantakewar mu da rayuwar mu ta yau da gobe. Shi ne muke addu'a, Ubangiji Allah ɗora mu shugaba wanda za a gyara ƙasa, abinci cimaka ta wadata, abinci cimaka ta wadata, kuma addini ya ƙara ɗaukaka, a kula da makarantu, a kula da ci gaban 'yan uwa musulmi. Ka san shi abin da ake so ga ƙasa, ana so a gyara ƙasa, ana so a ma ƙasa ƙyale-ƙyale kuma a yi dekor tun da zamani ne. To amma abin da ƙasa ta yi, abin da ya cancanta a rayuwa, ka san ita ƙasa ana so ta wadata da abinci. Awwa shay'i in ta wadata da abinci, abinci ya wadata ga ƙasa, to duk abin da za a ma ƙasa yana da kyau. A gyara ta, a mata komi wanda al'umma kuma su hau hanya su ji daɗi, su je su yi. In za a makaranta a bi hanya a ji daɗi, in za ka safari ka bi hanya ka ji daɗi. To muna ƙamna haka nan shugaba wanda zai kula da ƙasanmu kuma ya sama ma 'yan uwanmu talakawa aiki, wanda za su je su yi aiki kuma su samu kuɗin da za su sai wani abinci cikin ƙasa kuma da sauƙi. To shi muke addu'a a samu addinin musulunci, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ƙarfafa shi. Ina mana fatan alkhairi. Kamar yadda wani ɗan uwa na Buzu na gane shi, shi ma ce na ji ɗan Abalaka ne, na ga wata bidiyo gaskiya wadda ta burge ni, wadda ta burge ni sosai, saboda ya yi magana ya ce shabab, 'yan uwa, 'yan matasa, a daina faɗan siyasa, tun daga shi ƙuri'a Allah ya sa akwai zaɓe, zaɓe ƙidaya ita ce zaɓen mutum. Kenan ba faɗa ba ne ba, tun daga ƙuri'a ita ce raba gardama. Yauwa, shi ne a tsaya a yi zaɓe, a yi addu'a Allah ba da shugaba wanda zai kula da mu, wanda zai kula da ƙasanmu, wanda zai san cewa me halin 'yan uwanmu suke ciki na karkara da na cikin birni. To shi muke addu'a, wanda za a tausayin talakawa, wanda za a jin talakawa me hali suke ciki, ya kewaya da kanshi ya gani saƙo-saƙo menene halin talakawa suke ciki. To muna fatan alkhairi. Kamar shi yanzu wannan Buzu wanda na gani ɗan uwa ne, ɗan ƙasanmu ne Nijar, kuma ya yi bayani ya ce shi Buzu ne, ya yi rayuwa cikin buza, ya yi rayuwa cikin Hausawa, ya ji daɗin rayuwa. To hakan ɗin da ya faɗa na ji daɗin haka, saboda a matsayinka na musulmi duk wanda ka yi rayuwa tare da shi ka ji daɗi, to ka faɗi alherin da mutum ya ma. Shi ne. To wannan magana da yi ta yi kyau saboda tana kawo ci gaba, tana kawo haɗin kan ɗan ƙasa, kuma tana gane cewa wannan mutumin daga akwai mai hankali, mai tunani, akwai wanda ya san me yake a rayuwa. Kaga wannan magana ta shafi addinin musulunci, saboda an kai zama na amana da musulmi, ka faɗi gaskiya, kana zaune da shi lafiya, kuna gane wa juna da shi, ka faɗi alkhairin mutum in yama, in ma sharri yama, to kai ka saka masa da alkhairi, ko ba haka ba? To wannan bawan Allah, Allah saka masa da alkhairi, bayanin shi yayi kyau mun ji, kuma bayanin shi ya burge mu. Ana son faɗa irin haka saboda a zauna lahiya, saboda kowa ya san cikin ƙasa kana ba kowa ƙimarsa, ka san darajar kowa. To shi yake kawo duk wanda ya riƙe wani ƙabila, kai ƙabila kaza ne kana ganin mutunci na, ni ma ƙabila kaza ne ina ganin mutuncin ka, to sai a zauna lafiya. Za a yi haye hayaniya tunda dai mutane in dai mutum mai duka mu duka al'umma annabi ne, kuma kowa ya san gaskiya, kowa ya san abin da za a yi, ya tabbatar da cewa wannan ɗan uwansa ne, wannan ɗan ƙasar shi ne. To muna wani fatan alkhairi, Allah kawo zama lafiya cikin ƙasar mu, Allah ya ƙara mu son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna ta wannan, ai bai kamata ba yawan hayaniyar nan, wannan kaza wannan kaza, duka mun zama ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Kaga kamar yanzu ga ƙasar mu Najeriya, kaga abin da yake ta faruwa, ba ma jin daɗi. Yau waɗannan da musulmi, a yi faɗa da Yarabawa, a yi faɗa da wannan, kaga ba ma Jin daɗi. Ƙasanmu Najeriya muna so Allah ya ƙara kawo mata zama lafiya, Allah ƙara ɗaukaka ta, kuma muna fatan Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka addinin Musulunci, saboda ƙasanmu ce, muna da yayu ciki, muna da uwaye ciki, muna da duka 'yan uwa ciki. To ka gani ko muna shiga ciki mu yi dukkan abin da muke so a bisa dokar ƙasa, muna yi bakin gwalgwado, kuma muna faɗi ka tashi muna zumunci tare, muna komi tare da su. To ka gani, alhamdulillahi, Najeriya ƙasanmu ce, muna godiya ga Allah, muna fatan Allah ya kawo mu ci gaba Nijar da kuma sauran ƙasashe da kuma ƙasanmu Najeriya. Allah kawo mata zama lafiya. Wannan faɗace-faɗace da ake, Ubangiji Allah kawo sauƙin shi, Allah kawo ƙarshen shi. Muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala. 'Yan uwanmu, ƙasashenmu na kewaye na 'yan uwanmu, Ubangiji Allah duka ya kawo mu zama lafiya. Allah haɗa huskokinmu da alkhairi. Allah ya haɗa shugabanninmu su so addinin Musulunci, su kyautata ma al'umma Annabi. Muna addu'a. To shine fata na kuma Ubangiji Allah sa a yi zaɓe na Nijar lafiya. Allah kawo ma ƙasar mu ci gaba Nijar. Mu ma muna son Nijar, ba mu cikin Nijar, amma kuma muna faɗan maganganu iri-iri har a ringa cewa wa'annan na waje ku ƙyale su kawai, suna can waje. Ni gani na ka mutumin ɗan Nijar, in baka kishin ƙasar ka Nijar, ba za ka yi magana ta ba, kuma ba za ka kawo ta ba, ba za ka yi addu'a ba. Kenan duk abin da mutum ya hita waje, wanda ya san me yake yi, ya san ciwon ƙasarsa, ya san me ya baro, ya san abin da ya baro cikin ƙasa, kuma yana tausaya ma wanda ke cikin ƙasa. Kuma shi da yake nema nan, wani da baya taimaka ma 'yan uwansa fitar da yake yi, wani da ina gama fitan ma sai ya haƙura da ita, da baya so ya ga ci gaban ƙasar shi, da wani ma ya daina fita ya nemi wani abu. Saboda akwai wanda yake fita ya san me yake yi, ya fita ne don ya samu abu ya dawo ƙasar ya ji daɗi ko ya taimaka ma ɗan uwan shi. To kaga kenan mutum ba a cewa a ƙyale shi. Mu ma muna zaɓe nan ne, tunda muna nan muna addu'a, in muna roƙon Allah, Allah ɗora shugaba na ƙwarai, ai kaga babban zaɓe muke yi. Don haka 'yan ƙasar mu Nijar, mu duka 'yan uwa ne, innamal mu'minina ikhwan. Mu faɗi alheri ko mu ƙyale. To ina mana fatan alkhairi, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah tabbatar mu da rahama, Allah sa mu dace. Yanzu ga mu muna Saudiya, muna so a yi zaɓe Nijar, don Allah ya ba mu shugaba na kirki ya gyara Nijar ta yi ƙyale-ƙyale. Mu ma dai mu ta yi, ko ba mu sai mota ba, mu ɗan samu abu ga dai gari ya yi kyau, ƙasa ta yi kyau, kuma 'yan uwanmu musulmi ana jin daɗi, ana karatu na addinin Musulunci da karatu na zamani, kuma ana ci gaba, kuma muna ganin ƙasar mu tana ci gaba. Muna alfahari da wannan. Ubangiji Allah kawo mu ci gaba. 'Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, Allah ya haɗa kawunan mu, daraja addinin Musulunci, Allah ɗora mu bisa tafarki na manzo sallallahu alaihi wasallama. Ina mana fatan alkhairi 'yan uwa, mai ta haƙuri da junanmu. Duniyan nan ta riga ta zo wani zamani na ƙarshe-ƙarshe, sai dai mai ta haƙuri da juna, mai ta haƙuri, duk mu aje girman kai, mu aje ni wane ne, ni wane ne. Asalinka addininka, san Allah, san manzo sallallahu alaihi wasallama shine babban asalinka, shine kyautata addininka, shine asalinka. Dan uwa, mu so Allah, mu so manzo sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji kuma Allah hana mu saba mashi. Shugabanninmu, Ubangiji Allah ba su ikon hana fasikanci da saban Allah cikin ƙasanmu. Allah ya kare addinin, Allah ya kare addini, kuma ya kare mu al'umma Annabi. Muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, muna godiya fa. Allah saka da alkhairi, Allah shige gaba.